Malami da ake masa laƙabi da Albanin Gombe, malami ne na Ahlus Sunna, amma kuma maganganunsa wato suna da abin ban mamaki, wanda bai kamata a ce malami da yake ikirarin sunna ya ringa irin wannan kalamai ba da sauransu. Na yi mamaki sannan na ji shi, kuma na ɗan ji kunya ma akan maganar da na ji yana yi, wato cewa wai Inuwa Yahaya ya kira shi a waya. Saboda wannan kira da Inuwa Yahaya ya yi masa, to shi yasa sai yake so ya kwaye wa ɗan uwansa malami baya. Shi wato kamar yana nuna cewa ba zai goyi bayan Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami ba, saboda shi kullum sau uku ina ganin sa yana cewa Inuwa ya kira shi. To so what dan Inuwa ya kira ka?
Har ila yau, wasu malaman addini na ci gaba da martani ga Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe akan kalamansa cewa Gwamna Inuwa Yahaya ya kira sa, da wasu kalamai da ake ganin wannan suka ne ga janibin Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Wannan malami ya shahara wajen fitowa da bayyana wato ainihin kyawawan ɗabi'u da mu'amala da kuma aminta da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Ina tsammanin malamin ɗan Gombe ne. A wannan karo na farko ya fito ya yi martani ga Sheikh Adam Muhammad Albanin Gombe akan wannan ƙadiyya, yanda ya ƙara bayyana wasu kyawawan ɗabi'u da wasu hujjoji da dalilai dangane da abin da ya shafi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Ya ɗauko bayani tun daga lokacin da yake minista, yana gayyatan EFCC su zo su yi bincike a ofis ɗinsa. Duk lokacin da ya samu mara gaskiya, yakan wato ainihin miƙa shi ga hukuma domin a masa abin da ya dace. 'Yan uwa masu ƙima, ko shakka babu akwai 'yan siyasa da dama da suke tsoron Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya samu gwamnan jihar Gombe, domin suna ganin in har ya samu gwamna, to fa su tasu ta ƙare, domin bincike zai iya zuwa kansu a tabbatar da su a matsayin ɓarayi. Kuma kamar yadda kuke gani, akwai wani wanda ya riƙe wato ainihin minista ya yi almundahana, shine Mamman Sale, wanda an yanke mai hukuncin shekara 75 a gidan yari ko wani abin da ya kama da haka. Bayan haka kotun ta karɓe wasu ƙaddarorinsa manya, gidaje da wasu abubuwa, ta mayar hannun gwamnati. Wannan ya sanya tsoro da fargaba a cikin zukatan manya daga cikin manyan 'yan siyasa, yanda suka ga an fara ɗauri mai yawa ga ɓarayin gwamnati kuma waɗanda suke ci da kujeru na muƙami. Ka duba kujera na minista, babban kujera. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya datar da mu. Zan sanya mana martani da wato ainihin bayanai na wannan malami ba tare da ɓata lokaci ba. Idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin wato ainihin kallon dukkan shirye-shiryenmu. Za ku ji ni a wuri mai iska da hayaniya, bana inda na saba yin wato ainihin tsokaci akan bidiyoyi. Laluri ne da yanayi ya sa na yi tsokaci don ganin muhimmancin wannan wato ainihin bidiyo clip da zo muku da shi cikin wannan tasha mai tarin albarka.
Malami da ake masa laƙabi da Albanin Gombe, malami ne na Ahlus Sunna, amma kuma maganganunsa wato suna da abin ban mamaki, wanda bai kamata a ce malami da yake ikirarin sunna ya ringa irin wannan kalamai ba da sauransu. Na yi mamaki sannan na ji shi, kuma na ɗan ji kunya ma akan maganar da na ji yana yi, wato cewa wai Inuwa Yahaya ya kira shi a waya. Saboda wannan kira da Inuwa Yahaya ya yi masa, to shi yasa sai yake so ya kwaye wa ɗan uwansa malami baya. Shi wato kamar yana nuna cewa ba zai goyi bayan Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami ba, saboda shi kullum sau uku ina ganin sa yana cewa Inuwa ya kira shi. To so what dan Inuwa ya kira ka? Irin wannan maganganu ba su dace da malami ba. Bai ma kamata ma ka zo kan mambari gurin al'umma ka ce gwamna ya kira ka ba. Wannan alaka ku ce kai da shi. In ma zuwa zai sauka daga kan kujerar ya ce zo ka hau, wannan ya rage naku. Mu kuma ba dan wannan muke magana ba. Muna magana ne akan malami da ya fahimci addinin Musulunci kuma yake so ya dawo da al'amura daidai yadda suke. Ko mutum baya da takawa, ko mutum baya tsoron Allah, ya san cewa Isa Ali Ibrahim Pantami ba yadda za a yi shirka saboda neman mulki. Kuma muna masa kyakkyawan zato, ba yadda za a yi a ce an zubar da jini saboda ya samu mulki, ba zai yadda da wannan ba shi ma. Kuma ba yadda za a yi saboda neman mulki, na tabbatar Isa Ali Ibrahim Pantami ba zai je gurin boka ba saboda ya samu mulki. Kuma na tabbatar Isa Ali Ibrahim Pantami ba yadda za a yi a ce an haɗa kai da shi saboda haka an zubar da jinanan waɗansu al'umma saboda ya samu mulki, ba zai yi wannan ba. Kuma na tabbatar ko da mulkin ya samu, na tabbata cewa zai ringa comparing ɗin mulki na demokuraɗiyya da kuma na addinin Musulunci, domin ya yi an gani, ba wai abu ne wanda yake a ɓoye ba. Lokacin da yana minista, da kansa yake zuwa EFCC, yana inviting din EFCC su zo su charges ɗinsa. Da kansa yake zuwa yake cewa da EFCC su zo su searching ɗinsa, su zo su searching ɗin ma'aikatar gaba ɗaya.
Akwai mutumin da aka zo ana searching, aka samu da ɗan cin hanci a ma'aikatar tasa, ya mika shi, ya ce su je duk abin da ya kamata su je su yi masa. Tun da kake ka taba ganin mutum yana mulki amma ya inviting din EFCC ya ce ku zo ku caje ni? Caje shi fa suke yi. Kuma duk wanda ya sani, ba wata ma'aikata ta tsaro da bai samar mata da abu. Wannan linking din national ID card ɗin nan da wannan layin wayar da waye, shi ya kawo shi. Wanda da security issue ɗin nan da ake da shi a Najeriya, a ce da gaske ake, wannan lapses da ake da shi na insecurity, wallahi inda da gaske ake yi, na tabbatar da cewa wallahi da tuni security sun yi maganin duk wani dan ta'adda da zai buga waya ya ce a kawo masa kuɗin fansa. Wallahi za a yi tracking ɗinsa, ko ina ne za a je a kama shi. Amma da yake ba da gaske ake ba, shi yasa kaga abin shiru. Amma ba yadda za a yi mutum ya daga waya har yayi waya ko a ina yake a ƙasar nan a ce ba a san inda yake ba, kuma shi ya kawo wannan tsarin. To kuma a ce kuma abin da mutum ya aka gani, kuma ba ƙaramin lokaci ba, wai wani ɗaukar lokaci ba, kuma ba taɓa minista a ce mutum ya zo, duk ministocin da suka riƙe lokacin ba ministan da ya dawo da rabin kuɗin da Pantami ya dawo da shi. Kuma wannan sanannen abu ne. Mu irin wannan abu muke kallo ba ni ba. Janibi biyu nake kallo. Janibi na farko, malamin addini ne kuma mai kishin musulunci. Janibi na biyu kuma dan boko ne. In bokon kake gadara da ita, ta cin kaca ma shi yake da ita bokon, ba wani abu zaka gaya masa ba. Kuma wayayye ne, ba magana gidadanci, domin mutumin da yake professional software engineer ne, kaga ƙarshen wayewa kenan. Za ka iya samun professor amma ba software ba ne. Shi kuma wannan harkar intanet ɗin nan da komai da ka gani, shi ta cin kaca ma yake da ita harkar intanet ɗin, ba ita ce wayewa ba. Ke sa za ka da an ce ministan sadarwa da kuma tattalin arziki na zamani, ba kwa jin ana cewa na zamani? Shi ba zamani za ka gaya masa ba, ba kuma addini za ka gaya masa ba. Ko mufti ne kai, ba za ka ci za ka gaya masa addini ba. Amma ana magana digital, malami ka ringa zancen wani wai Inuwa. Ina gwamma da wani Inuwa? Ka ce wani wai Inuwa ya kira ka, to so what? Ya zai baka kujeran mama. Saboda haka da Allah wannan malami muna kiransa, da Allah ka ringa shiru da bakinka, saboda maganganunka ba sa kama da maganganu na malami. Saboda Allah in ma za ka je ka koyi bayan wani can, to ba mu hana ka ba, siyasa ake, demokuraɗiyya ake yi. Amma a matsayin ka dai, da Allah ba ma son, saboda mu ba ma son kana Ahlus sunna, muna Ahlus sunna, mu zo mu ringa ma raddi, ba ma son wannan. Da Allah ka ringa kame bakinka, da Allah Malam Albani, da Allah ka yi haƙuri ka ringa kame bakinka da Allah, saboda mu duk wannan tsarin da kake kai ba a kansa muke ba. Mu akwai abin da muke hange da sauransu. Allah ya sa mu dace.